Yayar gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ta raba ma yaran makaranta littattafai da kayan makaranta. Sama da marayu 500 da 'ya'yan marasa galihu ne suka amfana da tallafin kayan makaranta da littattafan rubutu a garin Radda daga yayar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Indo Umar Radda. A ranar Talata 31 ga watan 10 na shekarar 2023, yayar gwamnan Hajiya Indo Umar Radda ta ziyarci makarantar Radda Model Primary School da makarantar Bare Bare Primary School, dukansu da ke cikin garin Radda, domin bayar da wannan tallafi. Da take gabatar da jawabinta, Hajiya Indo Umar Radda ta bayyana cewa:
Mun kaddamar da wannan tallafi ne, mun bada shi ne a madadin, mun bada shi a matsayin sadakatar jariya wurin mahaifinmu Alhaji Umar Radda. Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya mishi rahama. Shi kuma mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya sa mishi hannu, muna taya shi da addu'a, Allah ya bashi gudunmuwa, Allah ya kama hannayen shi, Allah ya tsare shi, Allah ya bashi ikon da zai yi ma jihar Katsina aiki. Kuma muna ma Allah godiya, a wannan garin namu, a wannan ƙauyen namu, mun samu gwamna da yake Allah shi baya duba matsayi. Allah Ubangiji yana ba da mulki ne ga wanda ya so. Muna gode ma Allah da Allah ya zaɓe shi ya sa shi a matsayin gwamna. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ba shi gudunmawa, Allah ya kama mashi, Allah ya sa shi cikin tsaron shi, Allah ya haɓaka mana, Allah ya ba shi ikon da zai yi aiki ya haɓaka mana jihar Katsina, mu samu ci gaba sosai. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Shi ma a nashi jawabin, daraktan harkokin ilimi na shiyar Katsina, Malam Mustapha Aliyu Ƙofar Sauri, ya yaba ma Hajiya Indo Umar Radda bisa wannan ƙoƙari.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon gabatar da wannan tallafi ga waɗannan ɗalibai domin ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen zuwa makaranta da kuma mai da hankali ga koyon karatu. Kuma ita wadda ta ainihin jagoranci gabatar da tallafin, Hajiya Indo Umar Radda, wadda take ɗaya daga cikin abokan aikin mu, muna mata godiya kuma muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi.
A nashi jawabin, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Charanchi, Alhaji Abdullahi Dan Asibi, ya yaba ma Hajiya Indo Umar Radda bisa wannan ƙoƙari, inda bata manta da gida ba, ta zo domin al'ummarta. Ya ce suna mata fatan alheri da wannan ƙoƙari. Abubakar Sani Larab na ɗaya daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, tare da yaba ma Hajiya Indo Umar Radda, wadda suke aiki a wuri ɗaya, kuma ta hango wannan hanya ta taimaka ma marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi. Bayan kammala ƙaddamar da kayan makarantar littattafan, ta shiga azuzuwa domin ganin yadda yara ke ɗaukar karatu a matsayinta na malamin makaranta wadda ke da ƙwarewa a wannan fanni. Taron ya samu halartar ma'aikatan hukumar ilimi ta Charanchi da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.